Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnil Ashiq wallafar Amira Adam. Damuwa 10 da 20 ce ta mamaye zuciyar Daɗi, banda zariya a cikin asibiti babu abin da yake yi. Sauƙin da ya ji da likitoci suka samu damar ceto rayuwar Momi, amma sun sake jaddada masa zuciyarta tana barazanar bugawa. A ranar tawagar DPO suka ƙarasa unguwar su Huzaifa suka kwashe iyayensa domin zargi ƙarara ake yi akan Huzaifa na ɓatar Raihan. Duk ciwon da Raihan take da shi sai da Daɗi ya zayyana wa DPO tas, sannan ya bashi labarin yadda aka yi da Dr. Husaini ya rako Huzaifa har cikin gidansa. Nan take zancen batar Raihan da Huzaifa ya watsa a cikin garin Kano da sauran garuruwa daga ƙasar Najeriya. A wannan karan duk yadda 'yan jarida suka so jin ta bakin Daɗi abin ya ci tara, don haka suka dangana ga wurin 'yan sanda. A nan ne suka samu bayanin da ba a rasa ba. Wani tashin hankali da aka wayi gari da shi ya sa 'yan bikin da suka ziyarci gidajen bukukuwan tuni kowanne ya kama gabansa, zuciya dagule. Maganar batan su Raihan ita ta kai har kunnen ƙungiyoyin lauyoyi ta ƙasa. Babu shiri suka tuntuɓi hukumar 'yan sanda tare da neman a haɗa su da iyayen Raihan don jin dukkanin abin da ya faru. Kamar yadda abin ya faru haka Daɗi ya sanar da su iya abin da ya sani. Daga ƙarshe ɓangarorin biyu suka ci alwashin binciko duk wurin da Raihan da Huzaifa suke. Tuni hotunan su Raihan ya karaɗe kafofin sada zumunta, lamarin da ya sake hautsina labarin kowa da abin da yake faɗa. Wasu su ce aljanun Raihan kashe mazanta suke yi, wasu kuma su ce su ne suka sace Raihan. Har masu zargin tuni an gama da Huzaifa sai jiran bayyanar Raihan kawai. Lokacin da Dr. Hussein ya tabbatar da batar Raihan ya shiga ban ɗaki ya fa ƙirga, don ko a rediyo ya ji maganar sai cikinsa ya karta ya faɗa ban ɗaki. Daga ƙarshe Daɗi ya bayar da umarnin a tafi da Dr. Hussein shi ma. Har kawo wannan lokacin iyayen Huzaifa na kulle ba a sake su ba, sai da aka kai ruwa rana sannan Daɗi ya lamunce aka saki iyayen Huzaifa da sharaɗin a kowane lokaci za a iya buƙatar su don bayar da bayani. Bayan kwanaki 5, duk waɗannan kwanakin mutanen gidan su Huzaifa da Daɗi sun yi su ne cikin rashin nutsuwa, fargaba da tashin hankali. Su Inno ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, ko abincin kirki ba sa iya ci. Kabir tuni ya fige ya rame ya lalace, don ko abinci bai fiye cokali biyu ya ajiye shi ba. Ba shi da aiki sai addu'a da sallar dare, yana fatan Allah ya kubuto da Raihan cikin ƙoshin lafiya. Dadi tuni ya sanarwa da malam halin da ake ciki. Ya bi makarantun Islamiyyu da na allo ya riƙa rarraba kuɗi yana neman a yi wa Raihan addu'a akan Allah ya bayyana ta cikin alheri ko a mace ko kuma a raye. Jikin Momi yana sauƙi, amma sai dai a kira shi da samun sauƙin mai haƙar rijiya, don kullum tana kwance ana ba ta kulawar da ta dace, amma kullum ta farfaɗo magana ta ɗaya, ina Raihan, da ta kalli Daɗi sai dai ta riƙa zub da ƙwalla. Ana cikin wannan yanayin Inna Wuro ta kira Kabiru hankalinta a tashe, tare da sanar da shi ciwon Bafaja ya tashi. Wani sabon tashin hankalin ne ya dirawa Kabiru, don haka a ranar da Raihan ta kwana 6 da bata ya shirya da safe zuwa asibitin da Momi take. Ya sanarwa da Daɗi dukkanin abin da ke faruwa tare da faɗin zai je ya gano halin da yake ciki. Duk da Daɗi na cikin damuwa bai hana ya gano tsananin damuwar da Kabiru ke ciki ba. Kuɗi ya tura masa masu yawa ta akaunt ɗinsa. Kuka Kabiru ya fashe da shi har ƙasa ya tsugunna yana yi wa Daɗi godiya. Daga asibitin gida Kabiru ya koma ya yi wasu Inno sallama ya ɗauki ƙaramar jakarsa ya tafi. Lokacin da ya fice daga gidan zuciyarsa ce ta karye game da lamarin Raihan. Zuciyarsa ta fara tunane-tunane a kanta. Don haka idanuwansa suka ciko da ƙwalla. Ya sake waigawa ya kalli gidan sannan ya goge ƙwallar idonsa ya fara tafiya. Tabbas na sake lamun cewa Huzaifa ya dawo da ƙarfinsa fiye da na baya. Ina da yaƙinin ya samu taimako ne daga kakansa Jabbul Qasim. Idan ba haka ba, babu yanda za a yi a ce Huzaifa shi kaɗai ne ya dakatar da dukkan tsafi da sihirinmu. Ya auri Raihan ba tare da mun iya dakatar da shi ba. Jikina ya gama bani ya fara fahimtar wani abu daga gare mu, domin babu yanda za a yi Mugaza tana ji tana gani ta bari Huzaifa ya auri Raihan ba tare da wani abu ya gifta a tsakani ba. Ku shaida ne, yau kusan watannin Mugaza 4 kenan ba tare ta halarci ƙungiya ba, kuma duk iya binciken mu mun yi don ganin mun gano halin da take ciki abin ya ci tara. Shin me kuke tunani? Menene abin yi a wurin mu? A bar bauta ta yi maganar a sanyaye saboda ta gama tsinkewa da lamarin Huzaifa. Hatsabibiya ta rungumo mijinta.
Tamkar wani zai ƙwace shi, tana shirin magana ya miƙe zumbur ya fara sauya launi. Sai da ya rikida zuwa kaloli kusan biyar sannan ya tsaya cikin kalar yalo da baƙi. Kallon abar bauta ya yi, ya numfasa ya ce, "Yau kusan shekara ta 7 ban tofa muku komai a game da lamarin ƙungiya ba. Ina buƙatar a bani damar na furta wani abu." Da yake abar bauta mafita take nema, don haka cikin sauri ta amsa, "Faɗi koma menene a bakinka." Mijin Hatsabibiya can gefenta ya koma ya makale matarsa sannan ya ce, "A wannan halin da ake ciki, Huzaifa ya gawurta, tasirin tsafi da sihiri ba zai taɓa aiki a kansa ba. Lakanin Jabbal Kasi yana da matuƙar ƙarfi. A shawarce duk inda ake ciki, kar mu sake tunkarar Huzaifa gaba da gaba, kar ma mu jefa rayuwarmu cikin tashin hankali. Domin matuƙar ya fahimci muna mu'amala da Raihan a cikin ƙungiya, to tamu ta zo ƙarshe. Don haka sai mun yi taka tsantsan ko da za mu cimma burinmu a kansa. Sannan dole ne mu tabbatar mun ceto mu gaza a kowane yanayi take ciki. Idan ba haka ba, a kowane lokaci asirinmu zai iya tonuwa." A bar bauta ta jinjina kai cike da gamsuwa don bayanan sa ba ƙaramin ankarar da ita yayi ba. Mikewa ta yi tana kaiwa da komowa, sannan ta dube shi ta ce, "Yanzu ta ina za mu fara?" Kai tsaye ta ji ya furta, "Dole mu ziyarci tsibirin Jabbal Kasi mu nemi agajinsa." A haukace duka suka kalle shi. Cikin hargitsatsiyar tsawa abar bauta ta ce, "Kana hauka ne zaka ce mu ziyarci kakan Huzaifa don mu nemo sa'a?" Murmushi yayi sannan ya ce, "Na san wane ne Jabbal Kasi, babu ruwansa da duba nasaba ko dangantaka. A inda muka je da buƙata, to buƙatar kawai zai kalla, babu ruwansa da wanda za a aikatawa." Da bas abar bauta ta zauna jiki a sanyaye, zuciyarta na yi mata wasuwasi akan ta amince da maganarsa ko ta yi watsi da ita. Tashi ta sake yi ta shiga ramunta, sannan ta waigo ta ce, "Ku dakace ni dan na yi nazarin abin da ya kamata mu yi, don gaskiya zuciyata na rawa akan wannan shawarar taka." Tana gama maganar ta shige ciki. A cikin ƙasa da kwanaki 7 Raihan duk ta lalace, ta fita hayyacinta, ta rame. Idan ka ganta a yanayin da take ciki, to za ka yi tsammanin ta yi wata irin doguwar jinya ne, ta koma tamkar mahaukaciya. Da yake gashin kanta ba kitse yake ba, duk ya hargitse. Fuskar ta duk ta jeme. Ga koyaushe cikin kwanan fargaba take yi, babu wadataccen bacci, idan ba ɗaukan ta yi ba bata sani ba. Kullum cikin kuka take da addu'ar Allah ya kawo mata ɗauki. Sallah kuwa tun ranar da ta yi da daddare kullum sai ta yi taimama ta yi. Daga ƙarshe ma da ta tsorata sai wani ƙaramin dutse ta samu ta riƙa yin taimamar da shi. A kullum ta waye gari sai Huzaifa ya ziyarce ta, har yana nuna mata buƙatarsa a fili, amma ƙarfin addu'a da ayatul kursiyin da Raihan take yi ya gagare shi ƙarasawa ko da kusa da ita. Sai dai ya tsaya daga nesa da ita, hasali ma sai ya riƙa tsorata ta da waɗansu ƙananan halittu masu yanayin mutane, amma ba sa kama da bil'adama, ga su gajeru ko tsayin gwiwar Raihan ba sa kaiwa. Waɗannan halittu su ne suke sake haukata Raihan, don wani lokacin harji take yi kamar suna yawo a jikinta. Ba ta da aiki sai ihu da kiran sunan Momi. Abinci kuwa duk yadda Raihan ta kai ga tsoron abincin da yake kawo mata, dole ta zubar da makaman da ta fara karɓa tana ci, duk da ba kullum yake bata ba, a cewar sa sai ta bashi haɗin kai yayi mu'amala da ita. A ran da Raihan ta cika kwanaki 7 a wannan yanayi, ta yanke shawarar bashi kanta don ta gaji da irin wahalalliyar rayuwa da take ciki. Gara ta bashi kanta ko mutuwa za ta yi don ta huta, don ta lura a wannan wurin da take babu alamar fitarta. Idan ta mutu za ta samu sauƙin rayuwarta, kowa ma ya huta. Tana nan zaune ta ji shigowarsa. A wannan karan sanye yake da waɗansu irin kayan saƙi tare da wuri, sai waɗansu baƙaƙe da jajayen duwatsu. A wurin da ya saba tsayawa ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Raihan, na nuna miki ƙauna da kulawa, amma ko kaɗan baki gani ba. A duk lokacin da na zo wurinki, idan na koma sai na yi jinyar jikina, saboda kullum sai kin ƙona min jiki. Raihan, da ba na son ki da ba zan jura haka ba." Durƙushewa yayi a wurin cikin rawar murya, nan take hawaye ya fara bin dakalin fuskarsa, kuka yake yi sosai kamar ƙaramin yaro. Wannan ya sake rauna zuciyar Raihan, wata irin soyayyar Huzaifa da tausayinsa ta jina ratsa ta. Kuka take yi sosai tana jin babu daɗi a zuciyarta. Cikin haka ta riske muryarsa yana faɗin, "Duk duniya bana ƙaunar wani abu kamar yadda nake ƙaunar ki. Na tabbatar wannan yana daga cikin tsarin ƙaddarata. Raihan, na haukace a kanki, na yi nisan da bana jin kira, ta yadda kunnuwa na suka doɗe, banda harshen ki babu abin da nake iya ji. Ni ba mutum ba ne kamar yadda kike tsammani, ni aljani ne. Ina da mata da 'ya'yana, amma saboda ke duk na haƙura da su, na haƙura da kowa nawa.
Don Allah ki ƙaunace ni ko da na rana ɗaya ne. Kuka ne ya ci ƙarfin Raihan, don ko tsoron ma ya fita daga zuciyarta. Cikin kuka ta dube shi ta ce, idan na ce ba na ƙaunar ka na yaudari kaina, ina son ka kamar yadda kake so na Huzaifa. Amma zaman ma inuwa ɗaya ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda kai ba jinsi na ba ne. Me yasa ka hura wutar soyayyarka a zuciyata bayan ka san ba za ka iya kashe ta ba? Ina ƙaunar ka Huzaifa, ina jin soyayyarka, amma ka dubi girman Allah kar ka cutar da iyalinka a kaina, ka ci gaba da bawa iyalanka kulawa kamar yadda kake ba su a baya. Raihan ta goge hawayen idonta sannan ta haɗa hannuwanta wuri ɗaya alamun roƙo ta ce, ka dubi girman Allah, ka mayar da ni wurin iyayena, don na tabbatar a yanzu haka suna cikin wani hali. Cike da farin ciki Huzaifa ya dubi Raihan ya furta, tabbas zan aiwatar kamar yadda kika buƙata, zan ci gaba da bawa iyalina kulawa, amma don Allah ki daina zancen na mayar da ke gida, tunda har kin amince kina ƙaunata, don Allah ki watsar da komai mu ci gaba da rayuwa. Ni Huzaifa na yi miki alƙawarin ba za ki taɓa hawaye ba, zan baki kulawan da babu wani ɗan adam da bai baki ba. Wallahi ko kallon banza babu wani mahaluki mai numfashi da ya isa ya yi miki shi, matuƙar baki amince min ba, wallahi ba za ki taɓa fita daga wurin nan ba, balle wani namiji ya samu damar raɓarki har ya kai ga aurenki. Raihan na jin haka ta rushe da kuka don zuciyarta ta fara yi mata wasuwasi akan ta amince da buƙatar Huzaifa. Fuska ɗauke da damuwa, Dadi ya dubi malam ya ce, shikenan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, amma wannan lokacin da muke ciki na fara sarewa da samun Raihan, shikenan ya yi nasara a kanmu. Malam Usman ya girgiza kai tare da cewa da ƙarfin addu'a da ikon Allah Huzaifa ba zai taɓa nasara a kanmu ba. Insha Allah nan ba da jimawa ba Raihan za ta bayyana. Mu ci gaba da addu'a, kuma na gaya maka tuna akwai aljanin da na tura don su nemo min su a ko'ina suke. Jikin Dadi ya gama sanyi, don haka murya na rawa ya amsa, shikenan na gode malam. Yana shirin fita Alamin ya shiga har ƙasa ya rusuna ya gaishe da Dadi tare da sake jajanta masa akan batar Raihan. Dadi ya yi musu sallama ya koma asibiti. Mama Hafsa ita take jinyar Momi, akan dole aka bar wasu Inno Muhammad suke kulawa da shi. Da yake ya saba da su ko rigima baya yi, jikin Momi yana sake samun sauƙi, jininta ya sauka har tana iya miƙewa ita kaɗai ta yi wasu abubuwan da kanta. Nasihar da su Dadi suke yi mata ne ya sake ƙarfafar gwiwarta. Ta fawwala wa Allah al'amuranta. Lokacin da Kabiru ya ƙarasa gida ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, sakamakon yadda jikin Baffajo ya rikice. ‘Yan uwa sun zagaye shi sai koke-koke ake yi. A daren ranar da ya koma, aka ɗauki Baffajo aka wuce da shi babban asibitin garin Shanono. Duk wanda ya ga yadda Baffajo yake jin jiki sai ya tausaya masa. Suna zaune a asibitin Kabiru ya dubi Inna Wuro ya ce, Inna, ya kamata ki koma gida, ni zan kula da Baffa. Kin ga an bar gida babu kowa, ki wuce kawai. Gabanta ne ya faɗi, a ɗan firgice ta ce, shikenan, wataƙila ya shiga gari. Da mamaki ya dube ta ya ce, waye Inna? Miƙewa ta yi tana yafa mayafinta ta ce, ɗan tsuntuwa ne Kabiru, Allah dai ya sa bai shiga gari ba. Kabiru san bai fahimci maganar Inna Wuro ba, don haka ya sake tambayar ta. Inna Wuro ta ƙarasa bakin gadon Baffaji sannan ta ce, wani yaro ne ƙaninka ya tsinto shi a kogin Ira mai garke, to da yake makarai sun taɓa shi ya rinka neman guje-guje. Don haka muke kulle shi a gida, amma duk da haka yara suna zuwa suna tura shi. Kabiru ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, Allah ya bashi lafiya. Inna Wuro ta amsa sannan ta yi musu sallama ta wuce gida. Hasken rana da hayaniyar yara ne suka sa ta farkawa jiki a tsamame. Wani mummunan wari ne ya doki hancinta da ƙarar ƙudajen da ta karaɗe kunnenta. A zabure ta miƙe tsaye tana dube-dube sakamakon tsintar kanta da ta yi a tsakiyar bola. Tana shirin karkaɗe jikinta ta riski muryar yara suna faɗin, mahaukaciya 'yar macikule. Da matuƙar mamaki Raihan ta dube su a hankali ta riƙa takawa kai babu ɗan kwali. Ganin suna ci gaba da tsokanarta, wasu har ma jifanta suke yi da duwatsu, ya sa Raihan ta fara tunkarar sana faɗin, don Allah kuna ji na kuma kuna gani na? Dariya suka fara yi, wasu daga cikin yaran suna jan rigar ta baya suna faɗin, mahaukaciya 'yar macikule. Tafiya Raihan ta fara yi ba tare ta san wurin da take jefa kafarta ba, sai ta ji zafin wani katon dutse da wani yaro ya jefe ta a kanta, sannan ta tabbatar ba mafarki take yi ba. Tabbas ita ce Allah ya kubuto da ita. Waigawa ta yi tana ƙarewa mummunar bolar mai ɗauke da caɓalin kayan ƙazanta iri-iri kallo, wani tunani ne ya dirar mata a zuciya. Ta ayyana kada Huzaifa ya sake sace ta. Ƙafa ba takalmi babu ɗan kwali Raihan ta zuba a guje don ta ci alwashin ko a ƙafa sai ta koma gidansu. Tana tafa tana gudu yara na biye da ita har ta ƙarasa bakin titi.
Duk ɗan adaidaita sahun da ya zo, idan Raihan ta tsayar da shi, idan ya dubi yanayinta da yaran da suke biye da ita, sai ya ja mashin ɗinsa ya ƙara gaba. Yaran da suke biye da ita ne suka fara damunta, don haka ta fara yi musu magana. Daga ƙarshe da abin ya damu Raihan, sai kawai ta fashe da kuka. Wani mutum ne da ya zo zai wuce ya yi wa yaran tsawa, amma suna ganin ya wuce suka ɗora daga inda suka tsaya. Ganin haka ya sa Raihan ta ci gaba tafiya a ƙasa. Nan take yaran suka fara ɗiban ƙasa suna watsa mata. Sai dai wannan karan bata kula su ba, ganin abin nasu ya sake yawa suna ta jifanta da manyan duwatsu ya sa Raihan ta ɗiba da gudu za ta tsallaka titi. Tsautsayi ya sa mai mota ya make ta, da sauri yaran suka yi charko-charko. Raihan ta faɗa a can gefe, kanta ya fashe, ya fara zub da jini. Banda juyi cikin azaba babu abin da take yi. A rikice Alamin ya fito daga motar yana salallami. Da taimakon wasu matasa aka saka Raihan a cikin mota. Wani ɗan sanda na daga gefe ya ƙaraso ya shiga gaban motar, suka fara zuwa police station, aka rubuta report, sannan suka wuce zuwa asibiti. Wani private hospital Alamin ya kai Raihan da ke unguwar Sharaɗa. Nan take likitoci suka shiga bata kulawa da ta dace. Alamin zaune yake ya haɗa kai da gwiwa, a hankali ya fara ƙarewa Raihan kallo, yana son sanin wurin da ya san fuskarta amma ya kasa tunawa. Kasancewar yawancin hotunan Raihan da aka watsa su duk na bikinta ne kuma da kwalliya a fuskarta, shi yasa farar ɗaya ba za a gane ita bace. Wayar Malam Usman ce ta shigo, da sauri Alamin ya ɗauka. Bayan ya yi sallama mahaifinsa ya ce, "Ka ƙarasa ne?" Jiki a sanyaye Alamin ya gaya wa mahaifinsa abin da ke faruwa. A rikice Malam Usman ya furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu kuna wani asibiti ne?" Alamin ya faɗi sunan asibitin. Malam Usman bai gama jin abin da Al'amin yake faɗa ba ya katse wayarsa. Ba ɗauki lokaci ba Malam ya ƙarasa asibiti. Daga harabar asibitin ya kira Al'amin yana tambayar ɓangaren da suke. Malam na shiga ya sauke idonsa akan Raihan yana faɗin, "Garin yaya hatsarin ya faru?" Sauran maganarsa ce ta makale, jiki na rawa ya ƙarasa bakin gadon yana faɗin, "Raihan." Police ɗin da Al'amin suka juya da sauri suna kallonsa. Cikin tsananin mamaki Al'amin ya ce, "Daddy, ka santa ne?" Malam ya sake matsawa gaban gadon da Raihan take bacci saboda allurar baccin da aka yi mata. Ya juyo wurin yana kallon Al'amin ya ce, "Raihan ita ce yarinyar ta ɓace ranar daren aurenta." Da sauri Al'amin ya ƙarasa gaban gadon yana ƙare mata kallo. Sai a lokacin ya tabbatar da kamanninta. Police ɗin da ke gefe ya ƙarasa yana faɗin, "Wallahi Alhaji, tun ganina da ita nake waswasi, idanuna suke gane min kamar ita ce. Amma sai na yi tunanin wannan ko masu rangwamen hankali ce." Malam na gama jin sa ya sauke ajiyar zuciya tare da zaro waya ya furta, "Ai ta kwana gidan sauƙi. Kai, alhamdulillah, Allah shine abin godiya." Wayar Daddy ya kira, bata daɗe tana shiga ba ya ji an ɗauka. Ko kwakwarar gaisuwa ba su yi ba malam ya ce, "Alhaji, don Allah ka ƙaraso yanzu, ina healthcare clinic na kan titin Sharaɗa." Cikin sauri Daddy ya ce, "Malam, Allah ya sa dai an dace, ko an ganta ne?" Malam ya yi murmushi mara sauti ya ce, "A'a, ba haka ba ne, amma dai ka ƙaraso yanzu." Katse wayar Daddy ya yi cikin sauri ya shiga mota kamar yadda malam ya gaya masa suna asibitin. Sai gashi bai ɗauki lokaci ba ya ƙaraso. Kiran malam yayi ya sanar da shi yana harabar asibitin. Nan take malam ya tura Al'amin ya taho da shi. Sai da Al'amin ya gaishe da Daddy cikin girmamawa sannan ya yi gaba, Daddy na biye da shi, zuciyarsa sai bugawa take yi. Shigarsa ɗakin ya kusa daskarar da numfashinsa. Murza idonsa ya sake yi ya ware su akan Raihan da ke kwance akan gadon cikin wani irin yanayi. Duk wanda ya ganta a wannan lokacin ba zai taɓa tsammanin mai cikakkiyar lafiya ba ce. Kana ganin ta za ka yi tunanin ko mahaukaciya ce sabon kamu. Da sauri Daddy ya matsa gaban gadon, sai kawai ya rungume ta tare da riƙo hannunta tsam kamar wani zai ƙwace ta. Malam ne ya riƙo hannunsa ya ɗago Daddy ya nuna masa kujera sannan ya ce, "Godiya za mu yi wa Allah da ya bayyana mana ita. Komai kaga ya faru da bawa yana daga cikin jarrabawarsa. Don haka sai mutum ya sa hannu bibbiyu ya rungume ta a yanda ta zo masa kuma ya gode wa Allah." Jinjina kai Daddy yayi ya ce, "Wannan haka yake, sai dai mu ce alhamdulillah." Nan take malam ya zayyana wa Daddy dukkan abin da ya faru. Dan jim Daddy ya yi sannan ya ce, "Shi Huzaifan ba a gan shi ba kenan? Ya Rabbi, Ubangiji ka bayyana wannan yaro cikin ƙoshin lafiya." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Daddy ne ya ciro waya ya kira Momi ya sanar mata halin da ake ciki. A take ta miƙe ta ce ta warke, dandaken da likitoci suka so dakatar da ita ƙi ta yi. Ita da Mama Hafsa suka ƙarasa asibitin, Momi na shiga ta saka kuka tare da faɗawa jikin Raihan. A hankali Raihan ta buɗe idanuwanta tana ƙarewa mutanen da ke ɗakin kallo. Karab idanunta suka sauka akan Al'amin da yake danna waya yana sakin murmushi.
Yunƙurawa ta yi za ta tashi zaune, Mama Hafsa ta taimaka mata. Kallon su Daɗi ta fara yi, sai kawai ta saka musu kuka. Duk yanda Daɗi ya kai da yin dariya, sai da hawaye ya zubo masa. Ganin haka ya sa Malam ya miƙe yana shirin yi wa Al'amin magana. Raihan ta nuna Al'amin ta ce, "Momi, kin gan shi, don Allah ke ma kina ganin sa?" Sai a lokacin ne Momi ta kai idon ta wurin Al'amin da ya ɗago, suka haɗa ido. Ita kanta Momi ta yi mamakin ganinsa. Tana shirin yin magana Malam ya ce, "Raihan, wa kike gani, Al'amin ko wani ne daban?" Ya yi mata wannan tambayar ne don ya tabbatar da ba buɗe mata ido suka yi ba. Raihan ta sake nuna Al'amin ta ce, "Abba, wannan fa mai baƙaƙen kayan, wallahi a harami na taɓa ganinsa." Malam ya yi murmushi ya ce, "Yayanki ne, yaro na ne, sunansa Al'amin." Mamaki ne ƙarara ya bayyana a fuskar Raihan da jin Al'amin ɗan gidan malam ne, amma ta shafe shekaru tana da kwan soyayyarsa. Ba su yi aune ba sai gani suka yi murmushi ya kuɓuce mata, ta koma ta kwanta tare da limshe ido. Malam da Al'amin sallama suka yi wa Daɗi suka tafi tare da cewar zai turo wa Raihan waɗansu magunguna a riƙa bata kuma ana turara mata. A ɓangaren Inna Wura kuwa tana yin sallama da Kabiru ta wuce gida, shi kuma Kabiru ya ci gaba da kula da Bafajo. Duk da ciwon nasa sai dai a ce sauƙin musulunci. Washe ranar da Kabiru ya je garin, a ranar ne Allah ya yi wa Bafajo rasuwa. Mutane da dama sun ji mutuwarsa, musamman da jinyar Bafajo ta zama sananniya a cikin garin su Kabiru. Kafin wani lokaci tuni aka karaɗe cikin rigar da sanarwar mutuwar tare da cewar za a yi jana'izarsa bayan sallar azahar. Duk da kasancewar Kabiru namiji ne, amma hakan bai hana shi zubar da hawaye ba. Kafin a yi jana'izar Bafajo ya kira Daɗi ya sanar da shi. A nan shi ma yake jin daddaɗan labari na dawowar Raihan. Daɗi ya ce masa za su shiryo wa shegari su zo gaisuwa. Farin ciki ya yi sosai. Ya yi wa Allah godiya sannan suka yi sallama. Kamar yadda aka shelanta, ana idar da sallah azahar aka yi wa Bafajo sallah sannan aka kai shi gidansa na gaskiya. Da yammacin ranar Kabiru ya shiga cikin gari ya siyo kayan abinci masu yawan gaske saboda masu zaman makoki. A rumbun hatsi ya ce a riƙa shiga da kayan abincin. Ana buɗewa suka ga yayi tsalle ya fito tsidik. Sai ga sha gaban Kabiru. Rahas ƙirjin Kabiru ya buga, ya kalli hagu da dama yana shirin yin wani yunƙuri, ya ji Talatuwa na cewa, "Hai, ga mari babban kifi ya fito." Da hannu ya riƙa kai wa yaron duka yana zaro harshe waje, ganin bai kalli ƙurar Kabiru ba duk da sun haɗa ido amma ya harzuƙa shi. Dan gani yake rainin wayan Huzaifa har yayi yawa. A fusace ya sha gaban Huzaifa ya tattakura ya ɗauke shi da mari. Kafin ya ankara Kabiru ya sake ɗauke shi da wani wawan marin, jikinsa na rawa ya shaƙi wuyan Huzaifa yana faɗin, "Me yasa ka wahalar da 'yar mutane bayan ka san ba ƙaunar ta kake ba? Ka fito ka gaya mana wane ne kai." Huzaifa ya dafe kunci yana kallon Kabiru a tsorace, sai kawai ya fashe da kuka. Da sauri Jume ta fasa ihu tana kiran maza su zo su taimaka. Kabiru yana dukan ɗan tsintuwa. Kafin wani lokaci tunurin ya ɗinke da mutane, kowa yana bawa idonsa abinci. Da ƙyar su Baffa Giɗaɗo suka ƙwaci Huzaifa suka rufe Kabiru da faɗa. Duk inda Kabiru ya so fahimtar da su wani abu game da Huzaifa, fafar sun ƙi sauraron sa. Kaiwa da komowa ya fara yi a cikin gidan, jikinsa na rawa. Da sauri ya fice daga gidan ya wuce can bayan gari. Sai da yayi nesa da jama'a sannan ya kira lambar Daɗi ya sanar masa da abin da ke faruwa. Wannan labari ba ƙaramin faranta ran su Daɗi yayi ba. Nan take ya kira iyayen Huzaifa da jami'an tsaro ya sanar da su abin da ke faruwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.